To mai cewa wanda suke cewa na faɗi, a ina na faɗi, a ina aka ɗauke ni, ya gaya maka inda na faɗi? Ga a waje kaza aka tattara ni aka kai ina, daga ina. To magana ne na ɗan 'yan siyasa kawai da sauransu. Kai dai kowa da irin to irin yadda zai bullo al'amarin da kuma yadda zai mai da shi, da kuma kasan dai ga yanayin yadda ɗan Najeriya yake ciki. Magana da kake ji na cewa wai ni ma na ji don ko gani ban ba a social media cewa na faɗi. To duk wanda ya wannan sharri ko kuma ya kulla wannan maganganu, na bar shi da Allah. Ni dai na san lafiya na ras, ko da a lokacin ma da na samu news, na je asibiti, na je checking jikina generally, a wannan lokacin ma ake gaya min wannan news. Har wayansu ba sa ma so su gaya mini cewa wai abu ya faru, don kada watakila na zo ko ni hawan jini ko ni abu ya faru da ni. A dai cikin hikima wayansu suka gaya mini, nace to me za ku gaya mini? Ai already ma shugaba ya riga ya kira ni ya gaya mini tun ma jiya. Ni dai ina gode wa shugaban ƙasa, ina gode mar, ina gode mar, kuma ina mar addu'a, zan kuma ci gaba da mar addu'a, Allah ya ƙara mar lafiya. Na tunawa da ya zakulo ni ba tare da na je na nemi wannan abun ba, ba tare da na je na kai CV na wani gwaje ba, da karɓan CV na da announcement na minista duk bai fi awa 2 ba, duk ƙasa an ɗauka. Wannan abu ne da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwana, abu ne da ban taɓa tunaninsa ba. To mutumin da baka taɓa tunanin irin wannan appointment zai zo ma ba, ya zo ma ba tare da ka je ka kama kafa nan ka kama kafa can ba, yau a zo a ce an ɗauke ko da na kwana ɗaya aka baka, damuwan me za ka yi? A'a, ba wannan ne kai na ce maka ina check up. Ya kamata dama ina yin check up ɗina sama da shekaru 10 ina zuwa wajen. Lokaci ya wuce kuma ana nan abubuwa saboda waɗannan congress namu, ina jira sai an gama in fita waje in je in check up. Ba wai na rashin lafiya ne can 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 ba, na dai kaga kana aiki da yawa, ya kamata ka duba lafiyan jikinka. To a cikin wannan yanayin ne na ce maka aka je aka mun news. To mai cewa wanda suke cewa na faɗi, a ina na faɗi, a ina aka ɗauke ni, ya gaya maka inda na faɗi? Ga a waje kaza aka tattara ni aka kai ina, daga ina. To magana ne na ɗan 'yan siyasa kawai da sauransu. Kai dai kowa da irin to irin yadda zai bullo al'amarin da kuma yadda zai mai da shi, da kuma kasan dai ga yanayin yadda ɗan Najeriya yake ciki. Me yasa baka tambayi kanka ya aka yi aka naɗa mu ba? Ai sai ka fara tambayan kanka ya aka yi aka naɗa mu. Ya na fa gaya ma inda aka yi aka naɗa mu kamar miracles. Shi wanda ya naɗa mun ya ga dama ya ce lokaci ya yi ku sauka. Ba sai ku gode Allah ba. Ya za ka ce in tambayi ka me sai kai ma ya ka sai karka wannan. Ba zan ce ma me ce me ce ba. Kawai dai mun zo daga ƙarshe na ce ma mun ɗan tattauna kamar na minti 2 zuwa 3, 5 daga ƙarshe ya kuma nuna ga wanda zai faru. Saboda haka ya gode, ya gode. Allah ya saka da alheri, kuma dai Allah ya bar zumunci, ya ba mu zaman lafiya. Ni ma haka na mar addu'a. Kwarai in ja baya in je ina, in dai da rai da lafiya ya kasai ai ci gaba za mu. Yanzu muka fara kamar yadda na gaya ma, ni dai a jihata a harkan Buhari dai mutum ƙarshen sai ce yana gaba na babu shi. Saboda tun ANPP yana shiga siyasa ina barin aikin gwamnati 2021 haka muka yi. Yana ɗaukan ANPP muna bin sa. Eh to gaskiya zan yi kewan aiki da mutum mai gaskiya. Mutum da kuma in ya tsaya a kan kaifi ɗaya baya canjawa. Me yasa na faɗa maka? Saboda na ji daɗin duk aikin nan da na yi, wannan achievement da na samu a harkan aikin wutan nan. Mutumin nan duk lokacin da na je da abun da na yi shawara na ce ga abun da za a yi, ga abun da za a yi, wannan abun ya ci gaba. Wallahi ya kasa yarda yake yi. Amincewa yake shi in ya baka ya ce ka je ka yi, to ya amince maka. Yana da wani abu wannan wanda bana gani akwai mutum kusa wanda yake irin waɗannan abubuwan, wannan abubuwan. Ni kaina har mamaki nake in na kai waɗansu abubuwan kawai sai ka ga kaman da wasa, kaman da wasa abin sai ya tabbata, sai a ce je ka yi shi.